Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato wannan ceasefire da aka same shi tsakanin America da wato Iran. Abin yana rawa, yana rawa, yana girgiza. Wato me yasa mutane suna mika hannunsu, yasa hannu zuwa ga wani mutum ɗaya, Benjamin Netanyahu, suka ce shine dalili. Pakistan ta fito ta yi magana. Akwai abin da ya kamata mu decode yanzu da mu breaking shi down. A kira abokan arziki ga gaya musu Fuad Umar ya yi sallama, za mu soma. Let's go. Duk inda kake saulara, muna fata Ubangiji ba duniya gaba ɗai zaman lafiya, musamman ɓangaren da abin ya yi zafi, Middle East, musamman kuma Iran da kuma Lebanon. Wato yau shi mu ce day number 2, rana na biyu da aka samu wannan, wato shi mu ce wani yarjejeniya ne na a bar fadan nan har kuwa wato sati 2. America da Iran sun sa hannu, Israel tana ciki wannan abin. Donald ya ce Iran kuma tana da ɓangaren da ya kamata ita kuma ta yaki da su cikin su, ta buɗe Strait of Hormuz da gaggawa. To Strait of Hormuz kuma mai na shiga yana fitowa, amma har wa yau mutanen da ke tare da Donald Trump, shugaban ƙasar America, wai abin ba ta buɗe shi yanda ya kamata ba, yana cin karo da wannan agreement nan. Amma me yasa wannan wato ceasefire ya zama abu mai wuya, ko abin ya zo ya kai yana ta kamar alama zai collapse, zai faɗi, kamar alama za a koma a suma wannan fadan? Shine lokacin da shi Donald Trump ya yi wannan agreement, akwai wani kasan da ake kiranta Pakistan, ita ke tsakiya tsakiya tsakanin America da kuma wato Israel da kuma Iran. To Pakistan ta zo ta shiga cikin wannan domin kar abin ya zama wani wider wato conflict cikin unguwan. Tana da dalilai kuma ba shi cikin interestinta. America ta yarda da ita, Iran kuma ta yarda ta sai tsakiya. To amma bayan samu wannan ceasefire, shi duniya aka gan kaman abin zafin da aka cire cikin Iran na kai mata hari-harin, shi Benjamin Netanyahu ya koma da shi inda yake hare-hare kan wato Lebanon, ya doko nauyin da yake turawa daga Iran kuma dibiya ma Lebanon. Cikin wato rana ɗaya aka samu mutane 300 suka rashe rayukansu immediately. Sannan kuma ya ci gaba kuma yana ta kai wannan hare-haren. Wannan ya sa Iran ta fito ta yi kara, ta ce abin da suka yi na yarjejeniya na wannan ceasefire for 2 weeks, na sati 2, wai ana saba alkawali. Ta gama America kaman an faɗi mata ita Iran kaman Israel za ta daina kai hare-haren nan kuma kan kasan Lebanon. To yanzu gashi America ta fito ta karyata, ta ce wannan babu Lebanon ciki. Benjamin Netanyahu da ya kai wannan hari kuma yake ci gaba da kai wannan ƙasar hari, kuma ya fito ya gada mai ce babu wannan ƙasar Lebanon cikin wannan ceasefire nan. To yanzu su guda biyun ga ga Iran kuma ta zo ta ce Lebanon tana ciki. To wanga ƙasashe guda ukun duka suke wannan fadanga. Me ya kamata yanzu? Ya kamata ji bakin wanda ke tsakiyan da ta mediate wannan ceasefire ne. Ita ne wa? Ƙasar Pakistan. Shugaban ƙasar Pakistan ya yi magana, prime minister ya ce kamar gaskiya ne ƙasar Lebanon tana ciki, amma ya kamata Israel ta kiyaye, ta daina kai wannan hare-haren kan Lebanon. In ba haka ba, kamar yadda Iran ta fada, ta ce wannan zai sa ta yi wulgi da wannan ceasefire ga, ta yi wulgi da shi. To abin da shi Netanyahu yake yi daga Lebanon, in kun tuna nan kan Cable FM na nuna muku strategy nan, abin da yake so yi.
Lokacin nan da Donald Trump yake cewa kamar zai koma da ƙasar wato Iran cikin duhu, ya bata mata wutan lantarki da sauransu, plants ta na mai na ruwa duka zai babbata su. She Iran kuma ta ce in ya babbata su, ita kuma za ta rama kan wasu ƙasashen da America take da interest ciki cikin Middle East nan, su Qatar, UAE, Oman, ga sunan wuta rama wurin nan. Wannan lokacin duk wanda yake ya san wannan field mun ga ya san kamar shine fata na Netanyahu abin ya faru haka nan, domin in America ta ci gaba ta soma, shi kuma ya ci gaba suka yi wannan abin. In Iran ta tashi ta rama wannan abin kan Saudiya, Qatar, Oman, UAE, su Kuwait da sauransu, kenan dukansu za su shiga yaki da Iran kenan. Wannan lokaci na gaya muku kamar ƙasar Israel za ta janye ta zauna gefe ta focus kan Lebanon kawai, domin nan ganga wa'anga ƙasashen su ne ƙasashen da in tana in wato ita Israel, Netanyahu in yana yin wani abu daga Lebanon da su Gaza da sauransu, su ne ƙasashen da ke sa mishi ido. To kenan ya aka achieve wannan abin nan tsakanin Iran da sauran ƙasashen Middle East na Larabawa da Musulman, kenan hada su, she koma can nan je zazzafa wato hare-haren da zai kai wa Lebanon, yana kwaci kasa. Shi ne strategy na. Shi yasa an ka kuma sa lokaci ranar Talatan da ya wuce, shugaban ƙasar America Donald Trump ce zai kai wannan mummunan harin nan. Shi aka waye gari kuma lokaci ya kai bai kai wannan hari ba, shi aka samu wani yarjejeniya na da aka ce a bar fadan nan sati wato 2. Da alama Netanyahu bai ji daɗi ba, domin wannan ya bata mishi wancan lissafin nan da na gaya muku yana ya bata mishi lissafin nan, ya bata shi. Shi yasa ya zafi je ya kai abin da zafi zafi kan Lebanon, domin ya san kamar in ya saya wurin nan bai achieve can ba, nan ga kuma bai achieve ba. Ta wurin Lebanon shi kuma yana cewa kamar shanin border ne da yake suna damun ƙasar shi da sauransu, yana da excuses. Amma kasancewa wato ita ɓangaren Lebanon waɗanda suke fada da Israel, su kuma sun nuna kaman abin da Israel take yi wa Iran da America shi yasa suka sake shigowa cikin fada da Israel. Kenan banda wannan nan da abin ya kwanta kenan tsakaninsu. Shi yasa in ka duba ta wannan angle na, dole ne a ce su kuma suna cikin wannan ceasefire nan, dole ne a cire su ciki, ya kawo koma baya wannan positive step da aka samu da aka saya aka bar wannan fadan gada sati 2. Ya kawo koma baya, ya sa abin nan kuma wato a bata wannan yarjejeniyar da aka bari ibar aka sayar da wannan fadan, ya bata shi. Shi yasa yanzu ga cikin Middle East, Muhammad bin Salman da Mujtaba Khamenei da sauran manyan wurin duka suna nuna hannunsu ne zuwa ga abin da ke faruwa daga Lebanon da abin da Benjamin Netanyahu yake yi. Suna gan kamar shi dai kawo a shige cikin wannan fadan kuma. Sannan kuma sha'anin Strait of Hormuz da sauransu, Iran na da wani idea na karɓan toll, wani kuɗi za ka shiga ka biya kuɗi ka kwashe mai da sauransu. Wannan kuma ƙasashen duniya gaskiya ko matsalan da ake da shi wurin nan, wurin kuma ya yi sa a samu matsala, domin ƙasashen da ke wannan guwan su Qatar, UAE, Oman, Saudiya ba za su yadda da irin wannan permanent wato structure ba wanda zai ba Iran wannan iko ba, ba za su yadda ba. Ko ni ne wani kasan da ke wannan guwan na gaskiya zan samu matsala da irin wannan tsarin ya. Amma Iran kuma ta ce irin barnan da aka yi mata da aka mata harin, wa zai biya? Wai wannan kuɗin toll ɗin na shi zai contribute cikin wannan abin da aka yi mata. Shi yasa abin da nake gan Iran tana yi nan ne shine at one point ta janye batun toll ɗin da, amma tana so ta masa da wannan domin a bata wani alkawali kamar an biya wani kuɗi na barnan da aka yi cikin Iran. Strategy ne. Shi yasa ta zo da batun toll nan kuma ta ce wannan kuɗin da za ta karɓan shi zai gyaggyara ma mutane gidajensu da abinsu da aka babata su, motoci da sauransu.
Isa wannan kuma strategy ne, leverage ne. Amma ta sani, Iran ta san kamar wannan abin ya zama almost impossible for Saudiya, wato da su Oman da su UAE da su Bahrain da sauransu, Middle East, musamman kuma Gulf na su Oman da su Saudiya da UAE da Qatar. Ya zama musu wuya su yadda da wannan abin. Ta wancan ɓangaren kuma su Kuwait da Bahrain da sauransu duka ba za su accept ba. Ya musu difficult, domin wani abu ne da yake in suka set up wannan, to ya zo zama wani abin da yake wasu kuma sun copy su fara yi. Shi ne abin da ake tsoro yanzu. Ya zo kawo lokaci kowane teku inda ke da vital sha samu wani su sa wani ƙofa su ce kamar su ba su yarda shiga a fita, alhali kuma ga ƙasashe daban-daban kuma wannan guwan nan. Shi yasa to me, ta wannan fuskar nan, Iran tana use wannan strategy na as a leverage. Benjamin Netanyahu, wato Lebanon, ya mai da Lebanon ne wurin wasa, in ji wasu manyan mutanen duniya. Wato shugaban ƙasar Spain Pedro Sanchez ya yi magana mai zafi kan Benjamin Netanyahu. Ya ce ma mutan duniya wai kada a yi kaman ba gani, a farfado abin da yake yi, excuse me, wai abin da yake yi daga Lebanon. Pedro Sanchez ke fadiwa game da Netanyahu, wa duniya farfado, kada yi kaman ba gan abin da Benjamin Netanyahu yake daga Lebanon ba. Wa abin da yake yi nan yana cutar da rayukan mutane, yana barna kamar yadda ba taba gani cikin tarihi ba, ko kaɗan aka gani. Sannan kuma in aka bari abin in ya ci gaba haka nan, to kamar duniya sun yadda da irin wannan tsari kenan, in ji shi. Wai kamar duniya an yadda da wannan tsari kenan, kuma kare a zauna a yi shuru a ce an yarda da wani abu hakan ga, domin zai komo wata rana kuma ya zo fitine mutan duniya. Shi yasa ya ce a tashi da gaggawa a tare Netanyahu abin da yake yi daga Lebanon. Sannan kuma shi Pedro Sanchez guda gudan kuma ya kuma gama European Union wata yanke alakan da ke tsakanin ita da Netanyahu, domin aikin shi da abin da yake yi ba shi cikin principle na European Union. Wai sa yana goyon baya ta cut alaka tsakanin wato EU da kuma Israel saboda abin da Netanyahu yake yi. Prime Minister na wato United Kingdom kuma, shi kuma Keir, ya yi magana, ya ce wai gaskiya zai mishi wuya ya yarda kamar wannan yarjejeniya da ya baraka sayar da wannan fadan nan ba wato Lebanon ciki. Ya ce ya kamata Lebanon tana ciki. Ko da yake ya kuma kara ya ce bai da takardar nan, details nan da aka yi wannan yarjejeniyan ba shi hannun shi. Amma yadda ya yi maganan nan, ya san kaman abin da ya sa ya ce zai mishi yadda kaman ba ta ciki, ya san kaman ita wannan mutanen nan da ke Lebanon da suka zo suka shiga cikin fadan, sun shigo da saboda Iran, kuma suna shiga cikin fada saboda juna. Iran na ba su taimako, su kuma suna shigo wani situation hakan ga su taimaka ma Iran. Shi yasa kan wannan ya san kamar zai yi impossible a ce kamar ba ta cikin. Shi yasa ya ce shi kuma dole ne a kara wato Lebanon ciki. Yasa pressure ya yi yawa kan Benjamin Netanyahu, domin an ga alama kamar bai so ya bar fadan nan. Ko da yake Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasar Iran, ya yi magana inda ya ce wai ba komi ba ne fawo, wai Benjamin Netanyahu akwai wani case kan shi daga kotu inda ake so a kulle shi a kai shi gidan yari. Shi ya sa ne yake gudu, bai so a bar wannan fadan ga, domin ana bariwa case ɗin zai buɗe, kuma za a buɗe case ɗin a koma ci maganan nan har a zuwa sauke shi kan mulki a kai shi gidan yarin nan. Shi yasa ya ce ya doki wannan a wato fargaba na zuwa gidan yari ne yasa yake muna nama mutanen Iran. Amma Abbas Araghchi ya faɗi wai wannan abin da aka yi, in dai ba kasan Lebanon ciki, wato kenan wannan abin ba zai survive ba, wannan agreement nan. Babban magana ya yi nan. Hisa duniya gaba ɗai ana kallon abin da ke faru daga Middle East. Duk da abin da ke faruwa dai na nuna dai abin yana samun wasu challenges. Wato Vice President na America, mataimakin shugaban kasa JD Vance, da shi da wato su Steve Witkoff da kuma Jared Kushner, suna can daga wato Pakistan, Islamabad. Za su je su zauna da.
Da ɓangaren Iran a yi tattaunawa kan wannan, wato abin da ake so kafin sati 2 an samu, in an dace kuma ne a bar yaƙin nan kuma kenan a bar shi. Sun koma wurin suna maganan nan, amma abin da Benjamin Netanyahu kuma ke yi nan ya sa su da kansu suna shakkan nasararsu da za su samu wurin zaman. Shi yasa not too long ago, cikin awa ɗaya biyun ga, Benjamin Netanyahu ya ce wai yanzu zai buɗe wani tattaunawa tsakanin shi da Lebanon kan batun su su samu wani ceasefire. Wurin kuma matsalan da wasu ke gani kenan, matsalan shine in ya je wani abu daban ta gefe da Lebanon wanda bai je daidai da abin da ake so a yi daga Pakistan ba, za a komo stage 1 kuma kenan a zo a yi fadan nan, domin za a kuma zo a ce kaman a wanda aka yi nan ga daban ne, wanda kuma mu muka yi da nan da warangan kuma daban ne, sha cikaro kuma Iran kuma ta ce a hada su, a hada su. Shi yasa ake gan kaman wannan abin da yake so ya yi tsakanin shi da Lebanon ya zo cikin abin da ake yi daga Islamabad nan, shi a hada su. In an gama fadan nan, batun shanin border da sauransu she su yi shi daban, amma wannan batun yarjejeniya na a bar fadan nan, batun harin da aka kai wa Iran shi ya suma ya kawo wannan rikici cikin Middle East. Yasa ana son Benjamin Netanyahu ya koma wurin nan ya je ya gyara, wato kada ya je bata, ya je ya ba da contribution da zai sa bar fada, kada je ya abin da zai sa ci gaba da fada. Mun aje wannan brief presentation nan, ba da jima ba Fuad Umar na dawo, mu za mu kawo muku more breakdowns. Until then, na ce muku assalamu alaikum